Jama'a barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Bar mu sha ƙasar Rwanda, inda shugaba Paul Kagame ya gudanar da wani babban gangami yayin da ake buɗe yaƙin neman zaɓe da za a yi a watan Agusta, waɗanda ake sa ran zai lashe ba da wata wahala ba. A Kwango Kinshasa, dabban mutane na ci gaba da gujewa tashin hankali da ya kaure tsakanin dakarun ƙasar da mayaka a yankin Kasai. A ƙasar Italiya kuma, bakin haure 1,400 daga Afirka suka iso Italiya, inda kakakin cibiyar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tushen matsalar kwararar bakin haure a Libya yake. A Libya kuma, sabbin kurtayen soja na koyon yadda ake maci yayin da aka soma horar da suwa matsayin dakarun Libya na farko. Da ƙarshe bari mu je ƙasar Masar, inda 'yan kasuwa sun koka da yadda tsadar rayuwa a ƙasar ke hana mutane kashin kuɗaɗe wajen sayayya. Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.